Duk wanda ya kashe wani rai da gangan, mumini, to dan wuta ne. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qatala nafsan mu'ahadan lam yarah ra'ihatal janna." Wanda ya kashe ahlul kitab ko mu'ahad ko zindiki ne aka yi mu'ahada da shi, za mu zauna lafiya, ya kashe shi, shi ma ba zai shiga aljanna ba, ko ƙanshinta ba zai ji ba. Shine shari'ar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma Kiristoci ma da muke
Eh, bayan ai yanzu duniya an ɗinke duniya da mu'ahada. In an ce ba su jin ana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗinkin nan ai shine alkawarukan da suka ɗinke mutane. Baka da iko kashe mutum.
So yanzu musulmi in ya kashe Kirista
Kashe Kirista ko zindiki a wani wuri, ba zai Ba shi ba ƙarshen aljanna.
saboda haka ba shi ba ƙanshin Ballantana ma wanda yake kashe kuma musulmi.
Eh, in kana son ka yi faɗa da mutum, sai ka ce to alkawali da ni da kai mun yanke shi, ya ji ya yanke, sai ku faɗa. To wannan ne ka mayar musu da alkawalinsu, amma ba ka yaudare shi ba ka je ka halbe shi ka kashe shi.